والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. زممت ركاب الشوق
عنه المجمع به جمع الله المفاخر أجمعا. خرجت به من كل ضيق وشدة، دخلت به حصنا حصينا ممنعا. نبي عظيم القدر مفتاح رحمة، به صرت عين الجيش ليثا مدرعا. لساني ذكر المصطفى سيناله، نبي ذكي الحرب دارا مشيعا. سأخدمه في كل وقت وبرهة، إلى الله شكرا منشدا ومقطعا. لأني متى ألزمت فكري مدحه، خلصت من الآثام أجمع أقدعا. خرجت من الإشراك والشك والونا، إلى جنة العرفان حرا مقنعا. وتزداد ذكر المصطفى دار راحتي، وروحي وروحي سامعا ومسمعا. ومن سوى الهادي المقفى مذلة، وميل وكل الميل فيه مجمع. فمن جوده الدنيا وأخرى وعلمه، أمد كلام اللوح باب الذي وعى. ومن حسنه حور الجنان تزينت، ومن نوره نور البدور تفرعا. ومن آيه آي النبيين قبله، وليس سوى المختار خفض رفعا. وكنز المنايا وسر إلهه، فلولاه لا تلفي أريبا تمتعا. أذكر حاجاتي أم أسكت سيدي، عليك صلاة الله والسلام أجمعا.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
زممت ركاب الشوق عنه المجمعا، به جمع الله المفاخر أجمعا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وممدنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، ya ce zamamtu, na ragamce, rikabar shauƙi, abun hawan nan na bege ga manzan Allah. Na hau kan abun hawan nan ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana mai nuna wannan ana ce masa tashbihi tamsili. Ya mai da shauƙi zuwa ga manzan Allah kamar raƙuma wadda za a sa mata ragama, ko doki mai ƙarfin gudu a sa masa ragama a fisge shi ya kutsa inda za shi. To bege na manzan Allah ya kamanta da wannan tashbihi tamsili ne. Eh, kaji ko Inyas, tashbihi tamsili ne. Anhul mujamma'a, ina na kutsa, ina na tafi, na nufi ainihin mujamma'a wanda yake mai suna mujamma'u, daga cikin sunayen manzan Allah ne al-mujamma'u sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar mujamma'u bihi jama'a Allahu al-mafakhira, da shine Allah ya tattare dukkan abun alfahari ajma'a baki ɗaya.
خرجت به من كل ضيق وشدة، دخلت به حصنا حصينا ممنعا.
Kharajtu, na fita, bihi, da manzo Allah, min kulli daiqin, daga dukkan kunci. Na rabu da dukkan kunci na rashin sanin Allah saboda gani ga manzon Allah. Wa shiddatin, sannan na rabu da dukkan kunci na rashin abinci ko abin hawa ko iyali ko wani takashubi, duk na rabu da shi saboda manzon Allah. Sai gani da khaltu, na shiga hisnan, birni, hasinan, keɓantacce, mumanna'an, mai katanga a kare, bihi, saboda manzan Allah.
نبي عظيم القدر مفتاح رحمة، به صرت عين الجيش ليثا مدرعا.
Huwa nabiyyun, shi annabi ne, azimul qadri, mai girma a kadari a gurin Allah da gurin halittar Allah. Miftahu rahmatin, shine mabudin dukkan rahamar Allah gabaki Yana cewa ana rahmatun mudatun alal ardi, ainihin ni wato rahama Allah ne wanda Allah ya shimfiɗa ni a bayan ƙasa. Bihi, da manzan Allah ne na samu daraja, sirtu, sai na zama ainihin jaishi, ni ne ainihin rundunar da zan yaƙi maƙiyan manzan Allah. Laisan, sai gashi na zama zaki mudarra'an mudarri'an, wanda ya zama an sa masa silke sai yaƙi.
لساني ذكر المصطفى سيناله مديح زكي الحرب دارا مشيعا.
Shehu ya ce lisaniya, kaga wannan harshen nawa da kake ganin sa, zikirul Mustafa, ai sai na luhu zikirul Mustafa, da sannu ainihin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai same shi. Wa sai na luhu madihun, da sannu kuma yabanni za su ta zuwa ga manzo Allah daga gare ni, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Zakiyul arfi, mai tsananin kanshin tashin kanshi, daharan, tsawon zamani, mushayyan, abin rakawa da bege.
سأخدمه في كل وقت وبرهة إلى الله شكرا منشدا ومقدعا.
Shehi ya ce sa'akadumuhu, da sannu zan zama wanzaje da gumamme a cikin hidimar manzan Allah, fi kulli waqtin, a cikin dukkan lokaci, wa burhatan, da dukkan zamani, ila Allah shukuran, halin kasancewa ta mai godiya zuwa ga Allah, munshidan, ina mai rera waƙa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin fannin yabanni daban-daban, wa muqaddiyan, ina mai yin dango din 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 na auzani shiri.
لأني متى ألزمت ذكري فله ولست من الآثام أجمع أقطعا.
Li'anni wallahi ka ganni mata alzamta zikriya madahu, ko yaushe ne na ce a ai ko ya kamata in yabi manzan Allah, shikenan khalastu, sai in ji na tsarkaka min al'asami, daga duk wani abu mai kama da laifi, sai in ji ni garau garau, haske ya cika ni saboda gani ga zan yi yabo ga manzan Allah a jama'a gabaki ɗaya, a fita gabaki ɗaya.
خلصت من الإشراك والشك والونا إلى جنة العرفان حرا مقنعا.
Sai ya ce sai in ji ni khalastu, na tsarkaka min al-ishraki, ba shirku tare da ni, wa shakki, ba kokonto tare da ni akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, walwana, ba rauni ma tare da ni ga baki ɗaya, in dai na lazumci zikirin manzan Allah da yaban manzan Allah, sai in ji ni na tafi ila jannatul irfani, zuwa aljanna nan ta sanin Allah, horran, halin kasancewa ta da muqanna'an, wanda aka sawa qana'a. Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila buhtani. To wannan aljanna, aljanna ce ta ma'arifa, aljanna ce ta ma'arifa. Ba wai ana cewa man Shehu Ibrahim ya tafi aljanna ne tun yana da rai irin na mutuwa ba. A'a, ainihin aljannan ma'arifa ce, sanin Allah ne. Ba wai Shehu Ibrahim ba wanda ya game dukan sanin Allah. Hatta Ibnu Taymiyyah nasu shi da kansa ya yadda akwai wata aljanna da ake shiga kafin a je lahira. Eh, wata rana almajirinsa Ibnu Kasirin, a cikin nan ya zo a cikin wani littafin nan, menene sunan littafin ya kwanta mu? Alwabilu Sayyibi, Alwabilu Sayyibi sunan littafin kenan. Ya kawo fa'idojin zikiri wajen 79 ko 80 zikirin Allah. To a cikin wannan da irin wannan fa'idar, almajirinsa Ibnu Kasirin ya, ba Ibnu Kasirin ba, a Ibnu Qayyim radiyallahu anhu ya zo gurinsa zai ziyarce shi, sai zo da safe, yayi ta zama, yayi ta zama, shehi bai fito ba har wajen azhar. Sannan shehi ya fito. Ce, a'a, Ibnu Qayyim, kai ne ka zo ziyarar mu tun yaushe ka zo? Ce ai tun safe na zo. Ce ina, ai mu idan gari ya waye in muka yi sallar asuba ba ma yin wani abu sai azkaru, sai zikiri, muna kusanta ga Ubangijinmu har sai mun ji mu mun shiga cikin wata aljanna, wata aljanna ce, wata aljanna ce lahu babun badinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi azab. Wata aljanna ce muke shiganta, baɗininta rahamar Allah Ce a ciki zahirinta kuma azaba ne, wato hijabi ne. Saboda haka mu wata aljanna ce muke shiga. Mumini yana shiga wata aljanna a duniya tun kafin ya je aljannar lahira, in ji Ibnu Taymiyya ya faɗa a cikin wannan littafi. To balle shi Ibrahim, yawwa. Saboda haka idan na shiga begen manzon Allah, sai in ji ni na tafi ila jannatul irfani, zuwa aljanna na ta sanin Allah, horran, halin kasancewa ta yantacce, muqanna'an, wanda abawa waƙa bawa qana'a.
وترداد ذكر المصطفى دار راحتي وروحي وروحي سامعا ومسمعا.
Allahu akbar. Shehu ya ce wata zalu zikirin Mustafa, kaga yawaita komawa ta a wajen ambatan Mustafa abin zabi sallallahu alaihi wasallam a dara tsawon zamani, rahati shine hutuna, wa ruhi shine ruhin da yake raya mun gangan jikina ma, wa rauhi kai shine power ta ma da energy dina na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sami'an, halin kasancewa ina mai jiyarwa, wa musamman, ko ana jiyar da ni.
ومدعو سوى العهد المقفى مذلة وميل وكل الميل فيه مجمعا.
Wa man wasiwal hadi, kaga yaban wani hadi sallallahu alaihi wasallama, a ce wai mutum ya zauna yana yaban wani mutum ba manzan Allah ba, almuqaffa abun bi, mazallatan, wallahi kaskanci ne, a gwaro manza ne, ba wani fa'ida a cikin yaban wani wanda ba manzan Allah ba. In dai ba Allah kake ambato ba da sifofinsa maɗaukaka, to manzan Allah yabansa shine alkhairi gare ka. Wa mainun, ƙarya ce ta banza kuma yaban wani manzan Allah.
نعم.
Fa kullul madhi, kaga dukan yabo, mujamma'an, an tattare shi fihi a cikin manzan Allah.
ومن جوده الدنيا وأخرى وعلمه أمد إلى من لو بعض الذي وعى.
Wa min judi, bari ka je baiwar da Allah ya masa a duniya gaba ɗaya daga baiwar manzan Allah ne, Allah ne ya ba mu saboda manzan Allah. Wa ukhra, haka nan Allah ya ba mu lahira ma saboda manzan Allah. Wa ilmuhu, haka nan ilmin manzan Allah a amadda kilaman lauhi, shine ya kwankwadawa alƙalamin kudura, ba'dul ladhi wa wa'a, sashen abin da ya riƙe ɗin nan ya haddace, aka rubuta alauhul mahfuz gaba ɗaya.
نعم.
To daga bubbigen ilimin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ومن حسنه
Kakka yadda mana, ina ruwanmu.
ومن حسنه نور الجنان تزينت ومن نوره نور القدور تفرعا.
Wa min husni, daga kyawun manzala ne ma hurul jinani tafarra'at, kyawun matan gidan aljanna. Duk wannan kyan da kake ji ana faɗa da kalolin kyan nan da suke yi yadda suka ga dama, an samo musu ne daga kyawun Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa min nurihi, kuma daga hasken manzo Allah ne nurul buduri, hasken dukkan watanni da rana da wata da duk taurari gaba ɗaya, shine aka sa buduri. Yawa tafarra'an, tafarra'a ya samo gefantuwa ne daga wajen manzo Allah.
نعم. ومن آي آي النبيين قبله فليس سوى المختار خفف رفعا.
Wa min ayi ayun nabiyina, aw mu'jizojin annabawa gabaki ɗaya, qablahu, da suke gabaninsa, min ayi, daga ayi, daga mu'jizojin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa laysa siwal mukhtari, wani manzan Allah bai zama ba, khaffaza, ya kaskantar, rabba, ko ya daukakar, ba wanda ya isa yi wannan daga halarar Allah sai Muhammadu Rasulullahi.
وكنز البرايا وهو سر إلهي فلولاه لا تلفي عريبا تمتعا.
Ya kai mai musun darajojin da Allah yake ba wa manzan Allah, ake kama kafa da shi a gurin Allah, to kai baka san waye manzan Allah ba. In baka sani ba, fa kanzul baraya, manzan Allah shine taskar nan ta talikai gabaki ɗaya. Shi manzan Allah wa huwa sirru ilahihi, shi sirrin ubangijinsa ne. Tsakanin Allah da manzan Allah sai su kaɗai kawai, ba kai da ikon ka shiga tsakanin Allah da manzan Allah. Duk abin da aka ce Allah ya wa manzan Allah, ko a ce manzan Allah ya yi, to Allah ne ya bashi wannan, ya bashi kudurar, ya bashi iradar ya yi wannan abun saboda darajarsa a gurin Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sirru ilahihi, shi sirrin ubangijinsa ne. Falaulahu, ya ce ba dan manzan Allah ba, la tulfi ariban, da ba za ka samu mutum ɗaya ba, tamatta, ya ji daɗi a nan duniya ko a lahira. Fa kanzul baraya, Allah taskar rayuwa ce gaba ki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da Shehu ya faɗa ya yi iktibasi ne daga wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa baina ana na'imun, baina ana na'imun utitu mafatihil khaza'inil ardi wa wudi'at fi yadi. Yace wani lokaci ina tsakanin mai bacci da farke, kawai sai aka bani mubuɗan taskokin ƙasa gaba ɗaya. Taskokin ƙasa, duk wata taska ta ƙasa, duk wani arziki na ƙasa aka miƙo min gaba ɗaya mabuɗinsa. In ji manzo Allah yake faɗa a hadis sahihi, Imam Bukhari da Muslim su suka fitar da wannan hadisi. Yace fa wudi'at fi yadi, sai aka sanya ta a hannuna. To taskar Allah tana hannun wa? Fatayin Allah yana hannun wa? Arzikin Allah yana hannun wa? To duk waɗannan ba ku yadda da shi ba, tare da cewa littafin da kuka yadda da shi, shi ya faɗa, Imam Bukhari ya faɗa cewa manzon Allah ya ce an bani taskokin mabuɗin sammai da ƙasai an sa a hannuna. Ko za ku ƙaryata mafarkin manzon Allah ne? Mafarkin annabawa gaskiya ne, mafarkin annabawa wahayi ne. Saboda haka an masa wahayi, ya ga an sanya mabuɗan dukkan duniya gaba ɗaya da ƙasa gaba ɗaya, duk wani arziki na bayan ƙasa. To idan mun ce Allah ka ba mu dan annabi Muhammadu, ba shi ne mai taska ba, ba shi aka ba ba, ba shi ne aka sa a hannunsa ba. Dan Allah ku fahimci manzan Allah, ya kamata ku gane manzan Allah, ku gane kowa ya shi sallallahu alaihi wasallam.
أذكر حاجاتي وأسكت سيدي عليك صلاة الله والسلام أجمعا.
Ya Rasulallah, tunda kai ne shugaban taskokin Allah gaba ɗaya wanda aka sanya a hannunka, to ya Rasulallah, a'a, to shikenan ina da bukatu. A azkuru hajati, in ambaci taskoki na waɗanda na bukatu na, waɗanda suke zuciyata da waɗanda suke harshe na, ya Rasulallahi, amaskutu, ko in yi kawai sai ya shugabana. A wannan ruwa ta shema Tijani ce ama turuku, ko in bari, yawa, ko in bari, ama turuku, ko in bari, yawa. Sayyidi shugabana, alaika salatullahi, salatin Allah ya tabbata a gare ka, wasabi da sahabbai, ajma'a gabaki ɗaya. Wataƙila su ce to ai Allah ya faɗa, ya ce menene can a cikin inna ma yastajibu sumunin farko ɗin nan. A'a, ba shi annabi ne wannan. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamu al-ghaiba. Shi ne faɗa da kansa, ya ce da khaza'inullahi ba a guri na suke ba, shi ba bai sani ba, kaza kaza. To gashi ya faɗa a hadisi sahihi, Bukhari ne fitar da Muslim. Magana ta ƙare. Na'am, harful ha'i, harful ha'i.
حياتي بخير الخلق من زاد الكينا ومن سقى البل إذ لم المينا كذلك أهل الحق والكل ذائق وأذكره في ميز الغين والعينا وشوقي لعبد الله أحمد سيدي محمد المختار قد زاد الرينا فلا أنت نقل العين فالعين زائر فنقلك عين العين أبدى لك البينا ولكن ذاك الشوق غير مذاكر وأين دواء الشوق يا جيرتي أينا وشوقي إلى ذاك الجناب دواء حرام فلا نرجو شفاء ولا حزنا سلوت عن البيض الرسال متى أرى جمالك عبد الله حسنا على حسنا صلاة وتسليم عليه مسرمدا مع الآل والأصحاب قرنا على قرنا وأفضل مبعوث من الله سيدي محمد عبد الله مندوده الحسنى أبو البشر المفضال آدم ذاته بأولاده طرا يلوذ به حينا وكل نبي قال نفسي.
وأمتي. يقول رسول الله أكرم به عينا فبرهام عبد الله بالحق لائز فلا يختشي نابا وكيدا ولا حينا. أرى أنني عبد الملك حقيقة فلا حظ للأغيار في القلب لا شينا. وذلك فضل الله حدثت شاكرا وفخرا بحق الله سودا ولا لبنا. على آمد والآل والصحب دائما صلاة وتسليم تنقي لنا الغينا.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
ينادي لغير الخلق من زاد الغينا ومن ذاق أهل البدل إذ زهر المينا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce hayati, rayuwata gaba ɗaya na miƙa ta li khairil khalqi, ga shugaban dukkan halittar Allah gaba ɗaya. Man zaha zaha gaina, wannan da ya gusar da dukkan hijabi daga barin mutane ko daga barin zuciyata. Wa man zaka alal budli, wannan da ya kekkece ahalin ƙarya masu ɓanna duk ya watse su. In zakara bulmaina, yayin da suka kawace ƙarya.
فذلك أهل الحق والبدل زاهق وأشكره بميز الغين والعينا.
Kazalika amrul haqqi, haka nan al'amarin Allah yake. Ko yaushe in ƙarya ta zo sai gaskiya ta zo tare tsantsane ta. Wal budulu, barna, zahikun, sai kaga an shafe ta ga baki ɗaya. Wa ashkuru, ina gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala fi mai ziya da gaina, lokacin da nake rarrabewa tsakanin gai baki, an baki mai ɗigo, wal aina, da an baki mara ɗigo. Halatul hijabi wa halatul sahawi, halatul hijabi, halatul hijabi wa halatul mai sahawi ko halatul anwari. Lokacin hijabi shine gaibu. An baki in aka zuka masa, aka yi masa ɗigo, ya zama mai majubi, ya zama majubi. Ainu in ba sa masa ɗigo ba ya zama mai a ban ce ba, ban ce ba. Ya zama arifi, arifin lahi ne. Arifin lahi shine magana, arifin lahi shine magana. Kiyaye.
وشوقي لعبد الله أحمد سيدي محمد المختار قد زاد علينا.
Shehi ya ce fa shauki, kaga shauki na ya tabbata da Abdullahi ga abu gaban Allah, Ahmad mai suna Ahmad sayyidi shugabana mai suna Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al-muqtari, abin zabi, qad zazahar raina, shine wannan wanda ya kusar da hijabi da tsatsa.
بدا عنك نقل الغين فالعين ظاهر فنامتك عين العين أبدا لك الكينا.
Ya hadimi, ya muridi, ya wanda yake tafiya zuwa ga Allah, fada an kana dalgaini, kai ta zikirin Allah, kai ta mu'awwali, kai ta salatul fatihi, har wannan dugon na gaini ya gushe ga barinka, ka kar ka gan shi. Yawa fal ainu, sai kaga aini zahirun shi kadai, sai kaga an baki shi kadai ba ɗigo tare da shi. Shikenan idan ka ci gaba da zikiri, fa na duka ainal aini, daurin nan da ka duba shi akan aini abu da na kalgaina shine zai mai da kai mahajubi ba, ya mai da kai mahajubi idan baka tsantsare ka wanke zuciyarka ba.
ولكن ذاك الشوق غير مزازه وأين دواء الشوق يا جيرتي أينا.
Walakin da za ka shauki, walakin sai dai cewa wannan shauki nawa da kuke ji ina yin sa gairu muzazahin, wato ba abin nisantawa ba ne, abin kusa ne, yana kusa da sanin Allah ga mai neman sanin Allah ɗin. Wa aina dawa'u shauki, wa ina maganin wannan rashin wannan shauki da nake yi ga manzon Allah, ya ji da ci, ya makotana, aina dawa'u, ina dawa'in yake? Babu.
Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganin, shine kuma cutar.
وشوقي إلى ذاك الجلال دواؤه حرام فلا نرجو شفاء ولا حسنا.
Wa shauki, kaga shauki, har shauki na da bege na ila zakal janabi, zuwa wancan janibi na Allah ko na manzon Allah, duk dawa'uhu haramun, maganin sa bashi da magani ba. Eh, fala narju shifaan, kuma idan an ce wai ga wani mai magani zai warkar da mu, to kada ya zo, ba ma so. Wala hazna, ba ma neman saukin ciwon.
سلوت عن البيض الحسان متى أرى جمالك عبد الله حسنا على حسنا.
Salautu anil bidi ya Rasulallah, na tube kaina daga barin ganin kyawun ‘yan mata farare masu kyau, alaisani, waɗanda suke masu kyau ɗin nan. Mata ara jamalaka, ko yaushe aka ce ga kyawun manzan Allah, menene kyawun wata mace mai kyau kuma? Babu. Abdullahi ya Abdullahi, ya ba Ubangiji, ya ba Ubangiji. Hasnan, kai ne kyakkyawa, ala da ya ɗaukaka, hasnan, abu sa wani kyawu.
صلاة وتسليم عليه مسرمدا مع الآل والأصحاب قرنا على قرنا.
Salatun salati wa tasliman da gaisuwa su tabbata alayhi a gare shi musammadan, abin tuturtawa, ma al'ali, tare da alayensa gaba ɗaya, wasabi, da sahabbansa, karnan, wato karnan, wato karni, ala da ya ɗaukaka, karnan, a bisa wani karni.
فأفضل مبعوث من الله سيدي محمد عبد الله من جوده الحسنى.
Fa afdal mab'usin, mafificin dukkan wanda aka aiko a halittar Allah, daga minan lahi, daga Allah, sayyidi, shugabana, Muhammadun, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi, wanda shine bawan Allah cikakke. Yawa, wa innahu lamma qama Abdullahi yad'u kadu yakununa alaihi libada, sallallahu alaihi wasallam. Man juduhu, wanda baiwarsa, alhusna, ita ce aljanna. Abubakar na baka aljanna, Umar na baka aljanna, Usman na baka aljanna, Aliyu na baka aljanna, sauran dukkan sahabbai dukkanin ku yan aljanna ne. Kai duk wanda ya bi shi ma sau da kafa dan aljanna ne, biya ba mu aljanna, sallallahu alaihi wasallam.
أبو البشر المفضل آدم تاته بأولاده طرا يلوذ به حينا.
Abul bashari, kaga uban mutane, shine al-bidal, wanda yake mai daraja, Adam wa shine mai suna annabi Adam, tatahu, duk darajar nan ta safa yana ƙarƙashin annabi Muhammadu. Shi ma saboda annabi Muhammadu ya samu aljanna. Abin da yasa aka fito da shi daga aljanna, dan manzon Allah bai fara shiga a ciki ba, shi yasa aka fito da shi yayin rayuwar duniya. Annabi Muhammadu sai ya zo ya gama rayuwarsa, ya koma ya shiga aljannar, an buɗe, sannan annabi Adam din zai koma ya shiga. Imana manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sirrin fito da annabi Adam daga cikin aljanna, saboda masoyinsa na farko bai shiga ba, eh, inda ya tsara ba, kuma sai ya shiga sannan shi ma zai shiga. Bi auladi, da ƴaƴan annabi Adam dukkanin su gabaki ɗaya, ɗurran gaba ɗayan su. Yaluzu, suna ainihin fakewa, bihi, da manzan Allah, hinan, a wancan lokaci. Na ce ku gyara shi, hinan, ga shi yau na shi mata jarma hinan aka sa ai hinan, lokacin ceto ranar alkiyama, kowa yana neman ceto daga wajen annabi Muhammadu, har annabi Adam gurinsa ake fara zuwa, ya ce a je wajen annabi Nuhu, ya ce a je wajen annabi Ibrahim, ya ce a je wajen annabi Musa, ya ce a je wajen annabi Isa, ya ce a je wajen Muhammadu Rasulullahi, sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ko shi ke na fashafa a fatu shafa, shi ke sai nemi ceto, sai a ba shi ceto, sallallahu alaihi wasallam.
وكل نبي قال نفسي وأمتي يقول رسول الله أكرم به عينا.
A wannan ranar hina, kaga hina ta yi aiki a nan ko ba haina ba ko? Wa kullu nabiyin, a wannan rana, a wannan lokaci, kullu nabiyin, dukkan annabi, qala nafsi, yana cewa ni ta kaina nake, kamar yadda na faɗi sunayensa ɗazu.
Ya ce wa ummati ya kulu Rasulullahi, shi ko manzo Allah cewa ke ummati ya Allah, ummati ya Allah, ummati ya Allah. Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
Akrim, ka girmama biyi da manzo Allah ainan shugaba wanda babu irinsa.
وبرهام عبد الله بالهك لائز فلا يرتشي نابا وكيدا ولا حينا.
To a yayin nan Babarhamu, kaga Shehu Ibrahim Inyass Abdullahi bawan Allah, la'izun, shi ma mai fakewa ne bil hikwi a kwibin manzan Allah, shi ma yana nan ya fake ga manzan Allah. Wala yarda shi naban, to a wannan rana baya tsoron wata fira wa kaidan ko makirci, wala hainan ko wani tashin hankali, wata musiba baya tsoronta.
أرى أنني عبد الملك حقيقة فلا أن للأغيار بالقلب لا شينا.
Ara annani, tare da cewa ni ba da kuke gani na ɗin nan, Abdul Ilahi, ni bawan Allah ne, Abdul Maliki, ni bawan Ubangiji ne mamallaki, hakikatan a hakikani na, shikenan a hakikani na bawan Allah ne kawai. Fala hazza lil aghyari, ba rabo da wani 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 Allah bil qalbi a cikin zuciyata. La shaina, la shaina, sun raɗanɗane gaba ɗaya, an shafe su, wai ba la daban ba, shaina daban ba, ba shainu ba ne. Yawa, la shaina, la shaina kalma ce mai zaman kanta, la shaina ɗin ba. Eh? A shafe babu su, kai ma babu kai, komai babu shi sai Allah kawai, shi shine ma'anar la shaina.
وذلك فضل الله حدثت شاكرا وفخرا بحي لا بسولا ولا لبنا.
Wannan abin da kuka ji Allah ya mun na baiwa da falala da sanin Allah da karewa a cikin sha'anin Allah, wa zalika fadlullahi, wannan falala ce ta Allah da ya mun ita. Haddasu, ina faɗa ne shakiran, ina mai godiya ga Allah, wa fakharan, ina mai fa alfahari bi haƙƙin da Ubangiji, la bi suda, ba da wani mai yin baiwa ba, wala lubna, ba da wani mai hanawa ba.
أنا أحمد والآل والصحب دائما صلاة وتسليم تنقي لنا الغينا.
Salatun, salati wa taslimun da gaisuwa, suna filan alghaina, ta kore mana dukkan hijabi, ta ya tabbata ala Ahmadin, a bisa mai suna Ahmadu, wal ali da alayansa, wasabi da sahabbansa, da'iman har abada.
نعم.
Har a riƙa yi da sauri wajen jan bakin ya fi na ƙara mashi
نويت طريق القوم للمصطفى الكنزي ولا أميني ما ولي مخلد فوزي أماني عن الدار المسيء وإنني على سنن الهادي الذي الله لا يخزي يعود محب المصطفى ما يرومه ولا تتربص ريب نار إلى الكنز إله شكور واسع متفضل عزيز فلا يلفى سواه على عزي متين غني وكافي عبيده الدارين حوزا على حوزي يقل كلامي عند وجه إلهنا فبه سواء مرسل وأبو رمزي كذلك أوصاف الأمين لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميز فمنه استجرت الدار حبا وخادما فلا نالني من موجب البرشة البزي ولا ضرني قدر الغدور وقدره إلى اعتنائي دون قلب ولا ومزي نفى عني الأشرار وساقني رجال التقى والرشد والعلم والفوز صلاح أحبائي ينور لمسلم بتعليم الله فوزا على فوزي كرمت بذكر المصطفى همي فلي عزة بالمصطفى دون ما تمزي ولي عزتي ملجئي وهو مركزي علي سمي دون عيب ولا لمز فأصلي إلهي والأمين فمن يكن بربي فمن شر ذي اللمز والهمز ويا رب فانصرني على كل مارد فيندم ذو ميل صلاة وتسليم على خير مرسل وآل وأصحاب ذوي الفضل والعوز.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه.
نويت طريق القوم بالمصطفى الكنزي ولا بنفا ولمخلد فوزي.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا وممدنا إلى الله شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه ya ce dawaitu na naɗe gabaki ɗaya ɗariƙar ƙaumi, tafarkin nan na dukkan ainihin sufaye gabaki ɗaya. Na naɗe su gaba ɗaya, na zama kai daga farawa ka kaje, daga farawa ka kaje. Yawwa, bil Mustafa, wannan na same shi ne saboda Mustafa abin zabi, alkanzi wanda yake shine taskata, wadaha shine mai suna ɗaye, amini shine amintacce na, fawali kaga manzan Allah, fauzi shine ainihin rabona, mukhlidun wanda yake dawwamamme.
Mamani عن الدار المسيء وإنني على سنن الله له الله لا يخزي.
Amani anid dari, manzo Allah ya kiyaye ni anid daril musii, daga zamani gurɓatacce. Zamani na ni ba gurɓatacce ba ne, akwai hasken sanin Allah, akwai hasken sanin ma'arifa, akwai hasken sanin ilimi, akwai hasken soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innani, ka ganni nan da kake gani na, Allahu Ubangiji la yukhzi, ba zai kunyata ni ba, domin me? Ina tafe ala sunan hadi, a bisa sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yukhzi Allah, wanda Ubangiji ba zai kunyata shi ba ranar alkiyama. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu kenan.
يهود محب المصطفى ما يرومه ولا تتربص ريب دار لذا الكنز.
Kamar Shehu yana cewa kai yan uwa mutanen duniya, ina kiran ku kowa ya so manzon Allah. Ma ko ma muhibbul Mustafa, duk mai so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya rumu ma ya rumuhu, ya ruko menene, yahuzu ma ya rumuhu, zai samu abin da yake neman sa a wajen Allah inda ya zama masoyi ga manzon Allah, ya mika komai nasa ga manzon Allah. Wallahi wala ta tarabbas, kada ka tsaya kana kai kawo kana kokonto a cikin harkar manzon Allah. Kar kai kokonto reba da harin irin kokonton nan wanda zai zo ya tafi da kai baka samu komai ba a rayuwarka. Lidil kanzi, ga wannan taska ta Allah shine manzon Allah.
إله شكور واسع متفضل عزيز فلا يلفى سواه على عزي.
Matinun.
غني وكافي أبي على عمل الدارين حوزا على حوزي.
Yakillu.
كلامي عند وصف إلهنا ففي سواء منصر وأخو رمزي.
كذلك.
أوصاف الأمير لأنه كأوصى به من دون فرق ولا ميزي.
Yace huwa ilahun, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shakurun, abun godewa a cikin dukkan baiwarsa, wasi'ul fadl, mai yalwa falala, ay mutafaddilun, mai falala ga wanda ya so cikin halittarsa ga baki ɗaya, azizun, mabuwayi ne, fala yulfasiwahu, ba shi da makamanci, ala izi, abu sabuwayarsa, shi kadai ne, wa da wula sharika lahu. Matinun, Allah mai tsananin ƙarfi ne. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. To shine mai tsananin ƙarfi. Ghaniyun, Allah mawadaci ne. Ya ayyuha nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyu alhamid. Saboda haka shine mawadaci tabaraka wa ta'ala. Huwa kafi abidi, shine mai ishewa bayansa. Inna kafainakal mustahzi'ina, shine mai ishewa bayansa dukkanin abin da za a yi musu na sharri, mai ishe musu ka wa kafi abidi, shine mai ishewa bayansa ala amalid daraini, a bisa burin duniya da na lahira. Hauzan rabo, ala hauzin, a bisa wani rabo, ya killu kilami, alƙalami na Alƙalma na suna dakushewa inda wasu ilahina, a wajen sifanta Ubangijinmu, a wajen sifofin da ya ambaci kansa da su tabaraka wa ta'ala. Fa fihi sawa'un muksirun, kaga mai yawan, mai yalwatawa, mai yawaitawa, wa aku ramzi, da mai karantawa a cikin sifofin Ubangiji, fa fihi duk ɗaya suke a gurin Allah. Kazalika awsaful amini, haka nan sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu ka awsafihi, su ma kaman sifofin manzo Ubangiji tabaraka wa ta'ala, min duni farqin, ba tare da rarrabewa ba, wala maizi, ba tare da mayyazewa ba. In ka fitar da sunan Allah guda ɗaya mai darajar nan wanda babu shi a arabul ma'arib, in ka fitar da sunan Allahu, Allahu, to shine kawai manzo Allah ba zai iya hawa ba. Amma duk sunayen Allah, Allah ya ara wa annabi Muhammad. Shine ta kawo sabi min duni farqin wala mai, banda sunan Allahu. Yawa, shi kadai ne kawai manzo Allah ba zai iya hawa ba. Abdullahi ne ke ana gurin yake Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk sauran sunayen Allah manzo Allah zai iya hawa. Allah ya bashi, Allah ya bashi, amma ba wanda Allah ya ba duka. Yawa, sai dai dan adam zai iya samun wani kamar mai kyauta, kamar mai kyauta, mai tausayi, mai jin kai, mai kaza, mai kaza. Wannan zai iya yanwa kowa da kowa. Yau, amma manzo Allah duka su komai na sirrin Allah ya ba wa manzan Allah, kamar yadda muka faɗa ɗazu, khaza'inul ardi duk suna hannun manzan Allah. Wudi'at ala yadihi, an sa ta a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun gode da samuwar manzan Allah gare mu.
فمنه استجرت الدهر حبا وخادما فلا نالني من مبغض البطشة البزي.
Ya ce fa minu, daga manzo Allah ne istajartu dara, nan nake neman taimako tsawon zamani, hibban, in zama masoyi cikakke na manzan Allah, wa khadiman, in zama hadimi cikakke na manzan Allah. Fala nalani, to in na samu waɗannan abubuwan guda biyu, ba abin da zai same ni min mubugudi, daga makiyina, baɗishatul bazzi, irin rikon nan na makiyi mai ƙarfin tsiya, fala nalani, ba zai same ni ba, min mubugudi, daga makiyina.
ولا ضرني غدر الغدور وقدره بداعة الله دون ضرب ولا وكزي.
Wala zarrani ghadrul guduri, yaudaran nan ta mai yaudara ma ba za ta cuce ni ba, wa qaduhu, ko sukansa gare ni. Na fake ne bida'a idila'i, ɗaukaka ta ta tabbata bidaye da ɗaye, duna zarbin, ba tare da duka ba, wala wakazi, ba tare da naushi ba. Gaduri nan gudu ne ta yawa.
نفعني الأشرار دا وسكني رجال التقى والرشد والعلم والفوز.
Shehu ya ce ma daga cikin falalar da Allah ya mun, bari ku ji wata falala wanda zan gode wa Allah a kan kanta. Yawwa, ba kowa ne ya same ta ba, sai ni Allah ya bawa, na gode masa. Na ba an niyar asharara ɗaha, ɗahe mai suna ɗahe ya kore mun ashararai anniya gabarana a halarata, ko ta gida ko ta almajiraina ko ta masoyana, ba za ka ga ashirari ba, ba ashirari a cikin jama'ata. Eh, wasaƙali rijalat tuka, ya koro mun mazajen tsoron Allah. Duk inda ka je cikin almajiran Shehu za ka ga ayin matuhum tuqatun, za ka gansu dukkaninsu masu tsoron Allah ne. Wannan alama ce cewa ni Allah ya yi mun wannan baiwar. Za ka gansu mazajen tsoron Allah ne, war rushidi, da shiriya, wal ilmi, da ilimi, wal fauzi, da babban rabo. Haka masoya na za ka gansu ko a ina, ko a ina almajiran Shehu. Allah ne mana wannan baiwa. Ba masu zazzare ido da suka fito yanzu suna ganin su ne akan sunna, ala sunanil hadi alladhi la yukhzi ba. A'a, mu ne ala sunanil hadi alladhi la yukhzi. Mu ne Tijjanawa da Kadirawa da sauran sufaye ga baki ɗaya. Amma wani mai da'awar cewa yana kaza na sunna, yana kaza na sunna, amma yana da'awar wani abu, yana ƙoƙarin tauye wani abu na baiwar da Allah ya ba manzan Allah, wallahi ba Ahlus sunna ba ne wannan. Ba Ahlus sunna ba ne wannan. Ahlus sunnewa ne, suna sunnewa ne.
صلاح أحبائي يدعو لمبصر إلى حبيب الله
Suka zama almajirai na. A'a, ahibba'i, wato masoyana, salahu ahibba'i, kaga kyawun gyaruwar masoyana yana tabbiyaluhu, yana bayyana ne limu basirin, ga mai hankali. Duk mai hankali. A da yawa daga cikin bayan Allah masu wasu daga cikin yan uwansu suna cewa mun fi su ladabi, mun fi su tawaru, mun fi su biyayya, mun fi su zumunci. To wannan Allah ne ya ba She Ibrahim ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gashi yana faɗa, baiwa ce Allah ya masa. Salahu ahibbai, gyaruwar masoyana, yaluhu, yana bayyana, limu basirin, ga duk mai basira. Wanda daga cikin su masu basiran cikin suna faɗa. Yawa yawa, mu kuma dukkan mu masu basiran kanmu muna gane kawunan ya mana. Eh, wannan Allah ya mun haka ne bidaha, saboda albarkar ɗaya habibillahi, masoyin Allah, fauzan, rabo ne ala da ya ɗaukaka fauzi a bisa wani rabo da Allah ya bani.
ضربت بذكر المصطفى يا حبي ولي لفظ بالمصطفى دون ما كمزي.
Alhamdulillah. Shehi ya ce ɗaribtu, ina jin daɗi, bi zikirin Mustafa, saboda yawan ambatan manzo Allah abin zaɓi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me nake haka? Tiyaha, ina mai tinƙaho, bihi, da manzan Allah. Ni manzo Allah shine tinƙaho na. Fali izzatun, ina da wata buwaya, bil Mustafa, ainihin wato ga Mustafa abin zaɓi, duna ma gamzi, ba tare da wani ya tunkuɗe ni ba.
ولي سبي ملجئي ومركزي
علي سفي دون عيب ولا لمز.
Wali, manzo Allah shine majibincin al'amarina, shafi shine mai tsarkake baɗinina, malja'i shine mai mafakata ya Rasulullah, wa huwa markazi, manzo Allah shine hedikwatata a wajen bin Allah da biyayya ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Aliyun, manzo Allah maɗaukaki ne, shafiyun, tsarkakakke ne, duna aibin, ba tare da aibi ba, wala lamzi, ba tare da ainihin kifta ido ba ko ya fice ba. Yana cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibi ka annaka qad khuliqta kama tasha. Imam Hasan, wannan Hassan ko Hassan bin Sabit shine ke faɗa haka. An halice ka ya Rasulullahi abun kubutarwa daga dukkan aibi, kai ka ce an halicce ka ne kamar yadda kake so. Cewa kai zuwa kai halar Allah ka kai sammaci ka ce a da Allah ga yadda kake so a halicce ka, saboda haka aka halicce ka yadda kake so, kawai saboda soyayyar Allah yadda ya tsabagen kyawu gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
فحسبي إلهي والأمين فمن يكن بربي فمقبل شر ذي اللمز والهمز.
Da duk wanda ya nufe ni da sharri gaba kowane ne, fa hasbi ilahi, Ubangiji na ya ishe ni, in ji Shehu. Wal aminu, haka nan amintaccen Allah ma ya ishe ni, shine tsari na. Faman yakun bi rabbi, wanda duk ya kai kansa, ya katange kansa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, fa mukubin sharra zillamzi, to Ubangiji zai ishe masa sharrin nan na ma'abocin kibce, wal hamzi, da ya fice.
يا رب فانصرني على كل
Amin, amin.
فيندم ذو ميل عن الحق والعز.
Fa ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji, fansurni, ka taimake ni da ni da masoyana, ala kulli maridin, a bisa dukkan mai tsaurin karan hanci. Duk mai tsaurin karan hanci, Allah ka turmusa mun shi ya zama ya ƙyale ni, ya ƙyale jama'ata. Allah ka yi mana haka. Bayan da mu zumailin anil haqi, wanda duk ya karkace gabarin gaisuwa, gabarin gaskiya, ko wane ne shi, Allah ya karkatar da shi ya dawo ya yi nadama. Wal izi, Allah ya ɗaukaka buwayen mu ya kaskantar da buwayensa.
صلاة وتسليم على خير مرسل وآل وأصحابه ذوي الفضل والحوز.
Salatun salati wa taslimun da gaisuwa su tabbata ala khairu mursalin, a bisa mafificin manzanni ga baki ɗaya, wa alin da alayensa, wa ashabin da sahabbansa, zawil fadli, ma abota falala da yawa, wal hauzi, waɗanda suka yi hauzin aljannarsu. Mu aljannan mu kafin mu je ne muna da kyakkyawan zato ne za mu aljanna, amma su tun an ba su certificate sun yi hauzi tuni. Sahabban annabi sun yi hauzin aljanna sai ne, kowa dan aljanna ne. Eh mana, wa kullan Wa'ada Allahu al-husna, dukkan su yan aljanna ne sabatan, tabbatacce daga nasi. Mu kuwa muna kyakkyawan zato ne, muna kyakkyawan zato ga Allah saboda falalan manzon Allah. Yan aljanna ne. Mene innakum lan tadkhulul jannata, menene, la yadkhulu ahadun aljannata bi amali. Qalu wala anta ya rasulullah? Yace illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi ko bi fadlin minhu ko bi rahmatin minhu. To duk muna cikin wannan na ƙarshen. Eh, Allah ya mana muwafaqa.
آمين.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.